من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Idan mun yi tsakiya zan yi signal don ƙaddamar da kwamitin marayu.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan majalisi inda muke haɗuwa domin karanta Alkur'ani da fassara gwargwadon fahimta, wato a harabin masallacin Sabana Bank, titin Ahmadu Bello Way, Sokoto, a cikin wannan wata na Ramadan, wanda yau muna 10 ga wata, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin suratul Nahal, mun kwana aya ta 122 kenan, za mu tashi 123. Thumma auhayna ilaik.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ƙari bisa ga kammala da Allah ya ba Annabi Ibrahim kacokan, Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairun nasi khairul anbiya'i war rusul khairul khalqi ajma'in, ya bi shi yayi koyi da shi. Ai kaga da an gama. Allah ya ce thumma auhayna ilaik, sannan muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ittabi' millata Ibrahim, da cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim, tsarin addininsa hanifa, wanda yake daidaitacce akan gaskiya, mai karkace mu ƙarya da shirka da dukkan abin da ya saba ma Allah. Wa ma kana minal mushrikin, shi bai zan cikin mushrikai ba. Ai wa min kamalihi wa azamatihi wa sihhati tauhidihi wa dariqihi anna auhayna ilayka ya khatamar rusuli wa sayyidil anbiya an ittabi' millata Ibrahim. Al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa yana daga cikin kammalarsa shi Annabi Ibrahim da girmansa a wurin Allah, da ingancin tauhidinsa, da ingancin hanyar da yake a kai ta addini da aƙida. Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da cewa ya bi shi, kuma shi baya cikin mushrikai, kamar yadda Allah ya ce qul innani hadani rabbi.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce qul, ka ce innani hadani rabbi, lalle ni Allah ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakkiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam magana shari'a Ya fi kowa zama kan shirya, amma sai ya ce dinan ƙiyaman millata Ibrahim. Wannan hanya mai kakkiya ita ce addini daidaitacce, addinin annabi Ibrahim. Saboda haka wannan yana ƙara nuna daraja da girma ta annabi Ibrahim Khalilur Rahman, alaihi wa ala nabiyina wa ala sa'ir al-anbiya as-salatu wassalam. Wannan malamai suna cewa wato yana nuna, kamar da Imam al-Qurtubi ya faɗa, yana nuna cewa ashe ya halatta ittiba'ul fadil lil mafdul, wanda ya fi yana halatta ya yi biyayya ga wanda bai kai shi ba. Don daga nan Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi annabi Ibrahim, ya bi addinin annabi Ibrahim. Alhali Allah ya fifita shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan dukkan manzanni, amma kuma an ce ya bi shi. To kuma abin da za a ƙara lura a wurin, magana ce ta waye fara zuwa, ba waye fi girma ba, wane ne ya fara zuwa? Annabi Ibrahim yana gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzanci, haka ne ko? Kaga shi yanzu da ya zo sai Allah ya ce to ya bi shi, kuma ba shi kaɗai Allah ya ce ya bi ba. Ai can cikin waccan suratul an'am da Allah ya yi tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Kaga suka ce fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa humu Idris, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kaza Zulkifl, Adam bil Mukhtar qad khutimu. A cikin tilka hujjatuna wannan aya akwai samaniyatun min ba'di ashir, annabawa da manzanni 18, sai bakwai da suka rage bayansu: Idris, Hud, Shu'aib, Salih, Zulkifl, Adam, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka hada bakwai da 18 nawa kenan? 25. To in aka cire shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ra 24 ko? To ai can gaba sai Allah ya ce masa ula'ika allazina hada Allah.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده.
Kadai Allah ya ce ula'ika allazina hada Allah, wayannan su ne Allah ya shirya su 18 Allah ya lissaho su annabawa manzanni, sai ce ma annabi wayannan su ne Allah ya shiryar da su, fa bi hudahu muqtadi, ka bi shiryar su. Kaga nan ba ma mutum ɗaya ba kenan ko? Ba annabi Ibrahim kaɗai ba, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shiryar su. Wannan biyayya ce ta sawu wanda ya wuce akan gaskiya, ka zo da gaskiya kai ma ka bi shi. Wallazi ja'a bi sidqi wa saddaqa bihi.
الذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wanda ya zo da gaskiya kuma ya gazgata, to wannan su ne masu taƙawa. Don haka wannan irin tsari ne na Allah subhanahu wata'ala. Duk mutumin kirki ya zo to ya zai bi layin mutanen kirki ne, domin hanya guda ce zuwa ga wa za a ƙare duka, zuwa ga Allah ne. Allah ake bi, Allah ake bauta ma. Saboda haka kowanne ya zo zai bi wannan sawu. Kuma shi annabi Ibrahim sai ya zama nan an ware shi, kaga wani yana nuna wani mutum ne kuma cikin annabawa da manzanni na musamman, wanda Yahudawa na son a ce suna tare da shi, Kiristoci suna son a ce suna tare da shi, su ma mushrikai sun ce su ma suna tare da shi. Me suka ce idan muka je waccan suratu Ali Imran? Wa na'am.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ya kuma ce masa inna aulan nasi bi Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Wato Yahudawa sun ce su suna tare da Annabi Ibrahim, suna son su ma su lasa darajar shi da ya samu ko? Su ma Nasara suka ce su ma su ne nashi, sai su ma mushrikan Larabawa suka ce su ma nashi ne, suna da'awa suna kan addinin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya yanke hukunci ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, an sallami wa? An sallami Yahudawa. Wala nasraniyan, kuma shi ba Kirista ba ne. Na an sallami wa? Mushrikai Kiristoci. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan wa ma kana minal mushrikin walakin kana hanifan muslima.
ولكن كان
Sai dai shi daidaitacce ne akan hanyar gaskiya kuma musulmi ne. Sai ce wa ma kana minal mushrikin, bai cikin mushrikai. Kaga an sallami mushrikai su ma. Wa aka tabbatar ma? Musulmai suke tare da Annabi Ibrahim. Don haka da Yahudawa da Kiristoci da mushrikai da musulmai gogoriyo ake yi, kowa na son a ce yana tare da Annabi Ibrahim. Allah sai ya tabbatar da mu al'ummar musulunci muke tare da Annabi Ibrahim. Don me? Don muna tare da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya bi Annabi Ibrahim, mu kuma an ce mu bi shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Don haka Allah ya yarda da tafiyan manzo, ya zaɓe shi a gare mu, ya ce mu bi shi. Shi kuma an ce ya Allah ya yarda da Annabi Ibrahim, ya ce ya bi shi. Don haka kenan wannan al'umma ta musulma ita ce ta dace da hanyar Annabi Ibrahim. Shine sai ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim, wanda ya fi dacewa da zama kan hanyar Annabi Ibrahim, lallazina taba'uhu, su ne wanda suka bi shi, wa hadha nabiyyu, da wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi mu ya samu shaida, mu ma mun samu shaida. To in kana son ka shiga cikin wannan tahiyar ta ɗore da kai, to ka tsaya kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada ka karkace zuwa ga wata shirka, kada ka karkace zuwa ga wata bid'a, kada ka zo da mummunan mu'amala, ka zama mai ingantacciyar mu'amala, aqida ingantacciya ba shirka, ibada ingantacciya ba bid'a, mu'amala kyakkyawa ba shirka, ba ƙarya, ba zalunci, ba cin amana. To sai ka zama ka shiga cikin wannan yabo. Wato inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Allah ka taimake mu da haka. Wannan bawa cikin bayinsa zaɓaɓɓe Annabi Ibrahim, Allah ya zaɓe shi, ya kuma zaɓi manzonmu ya haɗa shi da shi. To amma a wajen daraja da girma, to Allah ya ɗaga darajar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wato dukkan annabawa da manzanni baki ɗaya. Wannan biyayya da aka sa shi bata sa ya koma shi ƙasa da daraja a gare shi ba. Don haka ya halatta wanda ya fi karatun Ƙur'ani da sanin fassararsa da sanin ilmummukansa da sanin hadisi da sanin wato ma'anarsa, ilmul hadisi ruwayatan wa dirayatan, da fiqihu na shari'a, alfiqihul muqaran, fiqihun da ke tahiya akan dalilai da tantance su bisa ga hujjoji da sauran ilmummuka, ya zo ya bi wanda bai da shi haka nan, wanda bai kai haka nan ba, ya bi shi sallah ko ya bi shi ga shugabanci, shi ya zama shugaba, a ce ai shi ne shugaba na kaza, ka zo ka yi biyayya gare shi, wannan ba matsala ba ne. Sai na Imamul Qurtubi ya ciro muna, wato wannan ya nuna ko kahi mutum kana iya bin shi, saboda ya gabace ka da shekaru, ya gabace ka da aiki, ko ya gabace ka da sanya shi gaba da mutane suka yi. Domin shugabanci ba kai za ka zaɓe kanka ba, mutane ne za su zaɓe ka. To kai ka tara karatu, sai aka zaɓo wanda bai kai karatu ba, sai aka sa gaba, to ka bi shi. Wannan ba faɗuwa ba ce, shi ke nuna kana yi don Allah. Amma in ka ce kai baka da kowa a gabanka, kai ba ka ƙarƙashin kowa, akwai masu da'awa haka nan cikin masu da'awa yau.
Musamman matasa wanda suka yi karatu, musamman wanda suke ganin sun fita waje sun yi karatu, sun je can, sun je can, ko sun je wani babban wuri wanda ake alfahari da shi, idan suka dawo ba su tahiya ƙarƙashin shugabanci. Ga tahiya wadda take tabbatacciya, kowa ya sani ita ce nasara, ita ce sanadin wato ci gaban sunna, ita ce sanadin ci gaban tauhidi da tabbatar da shi a doron ƙasa. Amma mutum sai ya dawo ya kauce, ya sari wata hanya daban, bai son tahiya ƙarƙashin shugabanci. Kuma shi ma sai yake ya zama shugaba a bi shi, shi ma sai yake a bi shi kuma, amma fa shi bai bin wani. Na ga wani da ya posting yana maganganu yana sukan shugabanni ma, amma kuma ya ce kaga shi bai ƙarƙashin kowa. Subhanallahi. To ina amfanin haka saboda Allah? Wannan ba abun alfahari ba ne, wani kirari ne da kai ka daba ma cikin ka wuka da ce wai kai baka ƙarƙashin kowa, baka da malami kenan, baka da shugaba, baka da iyaye kenan. To ina magana? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu bai da mubaya'a a wuyan shi, ya yi mutu mitatan jahiliya, ya yi mutu jahiliya. Saboda haka gwamma ka zama kana da shugaba ko da yana da matsaloli, da a ce kai baka da shugaba. Kuma biyayya ga shugaba na addini wajibi ne a musulunci, barran kana au fajiran, ko mai da'a ne ko fajiri ne, ko yana da ayyukan sabo. Ya aka yi su Abdullahi dan Umar, su Abdullahi dan Abbas suka zama ƙarƙashin Hajjaj bin Yusuf, ƙarƙashin Yazid dan Muawiya, duka sun zama ƙarƙashin su. Lokacin da aka so a yi ma Yazid tawaye saboda matsalolin shi, Abdullahi dan Umar ya tara 'ya'ya da jikoki, mun karanta shi ba daɗewa bai, yake cewa ya ku 'ya'ya da jikoki, mun riga mun yi ma wannan mutumin mubaya'a, to manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya mubaya'a ya warware, to ga hadarin da yake ciki. Ya faɗa musu hadarin da manzo Allah ya faɗa. Don haka bai halatta mu warware masa mubaya'a, mu ci gaba da haƙuri da shi, inda ya yi daidai mu bi shi, inda ya kuskure mu gyara mashi. Akwai wani shugaba ma da aka samu matsala har giya ya sha, amma sahabban nan su da suka yi zama da manzo Allah suka yi jihadi, suna nan suna haƙurin biyayya gare shi. Ya zo ya musu sallar la'asar, ai sallar asuba ko raka'a huɗu, ya kuma waiwaye ce in ƙara muku, suka ce ai cikin ƙarin muke. To ka gani duk cikin wannan suna ta haƙuri. Ya duba Sayyidina Usman radiyallahu anhu, da fitinan nan ta zo, wannan mutanen da suka yi mai ta'addanci suka zo suka karɓe masallaci, suka karɓe masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi an kewa an yi ƙawanya yana cikin gida bai hitowa, amma ya hana mutane su tada hankali su yaƙi da su. Har aka zo aka tambaye shi, to yanzu sun riƙe masallaci suke ba da sallah, mu bi su sallah ko mu ware mai sallar mu daban? Sai ya ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhda'u falakum wa alaihim. Yace ku ci gaba da bin su sallah, in sun zo da abin da yayi daidai to kun dace sun dace, in sun zo da abin da ba daidai ba tana kansu ko ba ta shahe ku ba. Yace sallah ita ce mafi alheri abin da mutane ke yi, ku yi sallah tare da su. To ka duba wannan yan tawaye ne suka anshi mulki, ba su ma gama ansa ba, amma Sayyidina Usman ya ba da fatawa a bi su sallah saboda sun zama kamar shugabanni na ƙarhi. Shi mulki wanda ya zama shugaba ko da ƙarhin cin tuwo, to musulunci sai ce a bi shi haka nan don kada a yi ta fitina. Allah shi kare mu daga fitina. Saboda haka wannan fiqihu na shari'a kenan da ya kamata matasa su gane, masana su gane, mabiya su gane. Zama a ƙarƙashin shugabanci shine alheri da a ce kowa ya ware ya sari tashi sanda ya kama tashi hanya. Kuma tahiya ƙarƙashin irin sarkin musulmi mai alhorma sarkin musulmi, shi ma nan ma wasu na ganin kamar bai da amfani, wasu ma sai ga suna ta faɗin maganganun da ba su dace ba. To duk irin wannan a musulunci bai dace ba. Dole ne a yi biyayya ga matsalolin da muke da su, a ce wani shine sarkin musulmi na ina? Na Najeriya. Ai ya haida a ce babu da shugaban musulmi. Yanzu wannan a ce muna da sarkin musulmi wanda duk Najeriya har da gwamnati ta yarda da cewa shi a shugaban musulmi, ai wannan ma wani ci gaba ne ko da yaya yake kuwa. Kuma bai yiwa ka samu shugaban da zai tafi 100%, ba a musun kurakurai.
To amma kurakuran gyara za a yi ta yi, inda ya zo da daidai sai a bi shi. Wannan ita ce tahiyar sunna. Allah ya taimake mu. Don haka wannan yana karantar da mu biyayya ga wanda ya fi zuwa ga wanda bai fi shi ba, ko da kuwa abin nan gashi kuma bisa ga nassin Alqur'ani. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce:
إنما جعل السبت على يختلفون.
Na'am, ga maganar Qurtubi da shi Malam Yusuf Abu Aziz ya kawo cikin wannan littafi tafsiri nashi, yace qala al-Qurtubi fi hadhihi al-ayati dalilun ala jawazi ittiba'i al-afdal lil mafdul, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء عليهم السلام وقد أمر بالاقتداء بهم. Wannan shine mahallin shahid. A duba tafsirin Qurtubi mujalladi na 10 shahi na 180 ga wannan kwafi nashi. Yace inna ma ju'ila sabtu, Allah yace kawai an sanya ita ko ranar asabar ne, wato ranar asabar an sanya ta ne alal ladzina ikhtalafu fihi, akan waɗanda suka yi saɓani a cikinsa, su ne Yahudawa. Wa inna rabbaka, kuma lalle Allah mahaliccinka, la yahkumu bainahum, haƙiƙa yana hukunci tsakaninsu, yawmal qiyamati, ranar tashin ƙiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka kasance a cikinsa suna yi na saɓani. Wato su Yahudawa Allah ya ba su ranar Juma'a ta zama ita ce ranar hutu gare su a sati, domin kowace al'umma Allah ya ba ta rana ɗaya, ranar da ake idi, ba ma hutu kawai ba, ranar idi gare su, ranar farin ciki. To shine aka ba Yahudawa su zaɓi Juma'a, aka ba su Juma'a saboda ita ce mafi daraja. Sai suka ce ba su son Juma'a, sai suka ɗauki Asabat. Su ma Nasara an nuna musu da suka zo, su kuma Kiristoci, su ma aka nuna musu wunin Juma'a, su ma sai suka kauce suka ce a'a, sai suka ɗauki Lahadi. Sai Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ba shi wunin Juma'a, shi sai ya karɓa. Don haka sai ya zama shi ne wuni Juma'a wuni mafi daraja a cikin kwanakin sati, shi ne mafi albarka a cikin wani sati. Cikin shi aka halicci Annabi Adam, a cikinsa kuma aka gafarta masa kurakuran da ya samu, kuma cikin shi za a yi tashin kiyama. Akwai falala da yawa a cikin wannan wuni. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdulrazzaq, daga Ma'amar, daga Hammam, daga Abu Huraira, yake cewa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzo Allah yana cewa nahnu al-akhiruna as-sabiqun yawm al-qiyama, mu ne na ƙarshe kuma mu ne na gaba ranar tashin kiyama. Mu muka zo ƙarshe a duniya, amma ranar tashin kiyama kuma mu ne na gaba. Domin Yahudawa, Annabi Musa yana ina, ya fara zuwa yana gaba ko, sai gare shi aka samu Annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda aka ba littafi banda annaba wanda ke ƙarƙashin sa. Sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine khatamun nabiyyin. To kaga Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga suna gaba, al'ummar suna gaban tamu, amma ranar tashin kiyama al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce za a sa gaba. Yace bai da annahum utul kitaba min qablina, sai dai su an ba su littafi kahin mu. Kaga wannan gabaci na nan, Annabi ya yi ikirari da shi, ya tabbatar da shi, lalle sun riga mu samun littafi. Kaga wannan ya nuna sun shiga gaba a wannan wurin. Thumma hadha yawmuhum allazi farada Allahu alaihim, sannan wannan wunin Juma'a shine wunin da aka fallanta musu su ɗauke shi ranar idin sati sati. Fahtalafu fihi, sai suka saɓani a ciki, suka kauce mashi. Shine yace inna ma ju'ila sabtu ala allazi nakhtalafu fihi. Kaga yadda hadisi ke fassara Qur'ani, tafsirin ma'sur. Yace sai suka saba, fakhtalafu fihi fahadana Allahu lahu, mu ko al'umman mu sai Allah ya shirye da mu ga wannan wuni na Juma'a, muka ɗauke shi ba mu yi saɓani ba, ma'ana ba mu yi jayayya ba, ba mu yi gardama ba, muka ce muna so. Yace fannasu lana fihi taba'un, duk mutanen duniya a gare shi suna mabiya gare mu, suna mabiya gare mu, mun shige gabansu daga wannan.
Na'am. Al-yahudu gadan, Yahudawa sai a ce gobe ce tasu, a ɗauka a ce kamar yau Juma'a. In ana neman Asabar yaushe za a ce? Gobe Asabat. Yawwa, sai manzo Allah ya dawo riƙe Juma'a, da ya riƙe Juma'a sai ya ce al-yahudu gadan, Yahudawa gobe, mu kan tamu ta zo. Kaga mun shige gaba kenan. Ya ce wan nasara ba da gadin, su ko nasara kiristoci jibi. Saboda haka Juma'a ce za a fara, sai a ce to Juma'a yau, sai a ce Yahudawa gobe Asabat, kiristoci wa jibi Lahadi. Da haka kwanaki irin sun jera gashi, inda sun yadda ya kamata, sun yi kansu yadda ya kamata, inda sun yadda da zaɓin Allah, da mu ya kamata mu zo Lahadi, sai ya zama Juma'a ta Yahudu, Asabar ta Kiristoci, Lahadi ta Musulmi. To amma duk suka dambale. A wata ruwa sai ce adallallahu man kana qablana, Allah ya ɓadda na gabanmu, wato Allah ya dibilwatar da su, suka dambale, an dambalar da su ne cikin ƙaddar Allah, sai Allah ya dambalar da su saboda zaɓi da ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a shari'ance sai da aka ce gata nan, sai suka ce a'a. Su ma wancan suka zo aka ce gata nan, suka ce a'a, sai suka wuce. Sai wanda ake so da abin ya zo, sai aka ce gata nan, sai ce to na yadda. To ina za su kai ƙara? Ba su da magana. Don haka dole su dawo su bi layi, dole su jira sai mun wuce sannan su wuce. Wannan hadisin lafzul Bukhari. Wa an Abi Hurairah wa Huzaifah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ga yanan manzo Allah ya ce adallallahu anil jum'ati man kana qablana, Allah ya batar da, wato ya dambalar da na gaban mu game da Juma'a. Fa kana lil yahudi yawmas sabti, fa kana lil yahudi yawmus sabti, sai ranar Asabar ta zan ita ce ta Yahudawa. Wa kana lin nasara yawmul ahad, sai ranar Lahadi ta zama ta ce ta Nasara. Fa ja Allahu bina, mu ko sai Allah ya kawo mu kenan daga baya. Fa hadana Allahu ila juma'a, sai Allah ya shirye da muka zaɓi Juma'a. Fa ja'ala al-jum'ata was-sabta wal ahad, sai Allah ya sa abin gashi nan jere, Juma'a, Asabar, Lahadi. Kaga sun biyo baya kenan, sun koma baya kenan. Wa kadhalika hum tab'un lana yawmal qiyama, ya ce to haka nan za su zama biye da mu ranar tashin kiyama. Nahnu al-akhiruna min ahli dunya, mu ne ƙarshe zuwa cikin mutanen duniya, daga al'umma shi ba wata al'umma da za ta zo. Wal awwaluna yawmal qiyama, mu ne na farko ranar tashin kiyama. Ranar me za a yi tashin kiyama? Ranar Juma'a. Sai a ce to ina musulmi, ga mu. Sannan a ce to ina Yahudawa, sannan su zo. Sannan ina Nasara, sannan su zo. Wal maqadiyu bainahum qabla al khalaiq, kuma mu ne za a yi hukunci kafin sauran halittu. Sai an sallame mu, mu wuce aljanna, sannan sauran su zo a ci gaba da yi. Suna can ana hisabi, mun shige bi iznillah. Allahu akbar, walillahi alhamdu wal minna. To shine Allah ya ce inna ma ju'ila sabtu, ai ita kanta Asabar din ma an sa ta ne ta zama ranar idin Yahudawa, alal ladzina ikhtalafu, akan waɗanda suka yi saɓani game da shi. Saboda haka su suka kawo mu kansu saɓani, sai ta kucce musu. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum, kuma lalle Allah mahalicinka zai hukunci a tsakanin su yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suke a cikin saɓani. Saboda haka in gaskiya ta bayyana jama'a, saɓani hadari ne. Duk abin da ake tattaunawa akan shi, gaskiya ta bayyana ka gane ta, dawo kawai ka ɗauka. In ka yi wasa to za ka samu matsala, ka zama walan ma zagu azaga Allahu qulubahum wa kadhalika nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Haka muke jujjuya zukatansu, kamar yadda gaskiya ta zo farko ba su yadda ba, to daga nan sai suka lalace, sai Allah ya shirye musu shirya, sai ya zama in ta biyu ta zo ba za su bi ba. Idan gaskiya ta zo ta farko ka ƙita, to ta biyu ma in ta zo ka samu talalabiya, ba za ka ɗauka ba. Ta uku ma in ta zo sai ka ƙara sabawa, an tahi kenan, an gaba ne, an tahi an lalace. Amma in ta farko ta zo ka gane ka ɗauka, to alhamdulillah. Ko kuma in ka kuskure wannan, waccan ta zo ka gane, to ka tuban ma wannan kuma ka zo ka ɗauki wannan, to sai ka yi istidraki. Allah ka shirye da mu, ka tabbatar da mu.
Sai Allah ya ce ud'u ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To wannan aya kuma tana magana akan da'awa. Da'awa hiya amaliyatu nashr al-islam wa tablighuhu lin-nas wa ta'limuhum iyyah wa tadbiquhu fi waqi' al-hayat. Wannan yana cikin ta'arifin da'awa mafi kyau wanda Dr. Sheikh Adnan ya kawo cikin littafinsa Manhajud Da'awa. Yace ad-da'awatu, abinda ake ce ma da'awa, hiya amaliyatu nashril islam, shine duk aikin yada musulunci, duk abin da za a yi don addinin musulunci ya ci gaba, to shine da'awa. Wa tablighuhu lin-nas, da kai shi ga mutane, a je har inda mutane suke a yi musu da'awa. Ba wai kawai a tsaya da lasifika kawai ana faɗi daga nesa ba, a'a, dole ne a samu waɗanda za su yi wakilci su riƙa isa inda waɗanda ba musulmi ba, suna cin musu, suna gaya musu. Wa ta'alimuhum iyyahu, da karantar da su shi. Idan sun karɓi musuluncin kuma a zo a zauna a karantar da su addinin musulunci. Wannan ma yana daga cikin da'awa. Wa tadbiquhu linnasi, da kuma ɗabbaƙa shi. Idan an koya musu sallah, ga yadda ake ruku'i, ga yadda ga ruku'i yadda ke, to kuma a yi su gani, kuma a ga suna sallah, a yi tsaye a tabbatar da cewa suna sallah. Azumi ne ya zo, a ga suna azumin nan. Hidda zakka ne, a ga sun fidda zakka. Hajji ne, mai halinsa a ga ya je hajji. To shine wata ɗabi'uhu fi waqi alhayati kenan, da ɗabbaƙa shi a rayuwa. Wannan ita ce da'awa. Don haka ya zama ana aiki da dukiya da ilimi da mulki da matsayi da ƙarfi da dukkan hikima wajen ganin cewa an yada wannan addini na musulunci. Duk inda ya kamata a je, a je a gaya mutane. Dole a shiga kudanci irin nan Najeriya, a ga an shiga wuraren da ba musulmi ba, a kai musu, domin duk wanda bai taba jin da'awa ba yana da uzurin zai ba Allah. Su ko wanda ba su je ba, su za su shiga cikin tambaya, Allah zai tambaye su. Allah ya taimake mu. Don haka Allah ya ce ma annabi ud'u, ka yi da'awa. Kaga an samu da'awa a nan ko? Sai ce ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka, bil hikimati, sai ka yi ta da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum, kuma ka yi mujadala da su, billati hiya ahsan, da hanyar da take mafi kyau. Inna rabbaka, lalle Allah mahaliccinka, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine mafi sani ga wanda ya bace daga hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga shiryayyu. Rukunnan da'awa sun kasu kaman kashi biyar. To dukkan su akwai su cikin ayan nan, malamai sun ciro su. Kaga ud'u ɗin nan fi'ilin madin ne ko? Kaga an samu da'awa, kalmar da'awa ta fito ciki. Ina fa'ilin shi? Damirin mustatirin fihi ko? Taqdiruhu anta, yani annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga an samu da'iya kenan. Ina maf'ulun bihi? Mahzuf, ba a ambace shi ba. Yani ud'un nasa, annas kenan, shine maf'ulun bihi. Kaga mad'u din ya samu kenan. Kaga amma an samu adda'iya, an samu almad'u. To sai mi? Sai ce ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Allah mahalicinka. Me hanyar Allah? Addinin Allah. Kaga an samu maudu'i kenan, maudu'un da'awa din ya fito. Sai ce bil hikimati, kaga hikima ta shiga manhaji da usulubin da za a yi da'awan. Kaga an samu na huɗu kenan. Sannan ya ce wal mau'izatul hasana, an samu wasila. Wa'azi yana cikin wasa'ilud da'awa. A tara mutane haka ya tafsiri, ai ba a cewa ga asalin yadda manzo Allah ya haka nan da shi da sahabban shi, amma da yake wasila ce cikin wasa'ilud da'awa. Ita wasila ba a iyakance cewa dole ga kaifiyarta ba, a'a, duk hanyar da za a bi a jawo mutane su fahimci littafin Allah, su fahimci addinin Allah, ya halatta a yi ta. Ƙofa ce buɗe, sai an samu wani nassi da ya haramta wannan hanya. Don ka wasa'ilu buɗaɗɗu ne, kamar a ce karantarwa, karantar da ƙur'ani. Kaga yanzu aka zo daga baya aka samu azuzuwa a yi.
A buɗe azuzuwa, a yi makarantar islamiyya, ana koya mutane Ƙur'ani. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ina yake yi? A masallaci ne. Haka suke yi, haka manzo Allah yake yi. Amma da yake bai ƙayyade hanyar da za a bi a karantar da mutane ba, cewa man salaka dariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi dariqan ila aljanna. Don haka duk hanyar da zaka jawo mutane ka fahimtar da su, shi dai Allah ce ud'u, kawai ka yi da'awa. Ya za ka yi? Kai ka san yadda za ka ci nasara. Amma haka ka kawo abin da Allah ya haramta. Daga cikin wasa'il akwai masu ganin cewa ganga tana cikin wasa'ilu hanyar da'awa. Don haka su suka zo da'awa suka tara maza da mata, sai a zo da ganga ana kiɗa, gwagwagon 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 gwagwagon. Saboda mi? Wai su mutanen sa in ba hada da kiɗa ba ba sa zuwa. To shi kuma ganga tana da nassin da ya hana ta ko babu? Akwai nassin da ya hana. To sai a ce to wannan wasila ba ta da kyau, sai a cire ta. Amma yin amfani da midiya, yin amfani da gidan talabijin, gidan rediyo, yin amfani da motoci a je da'awa, ba da jarida, duk wannan wasa'ilu ne. A yi taro a tara mutane a yi tafsiri, wasila ce cikin wasa'ilu da'awa. To wannan hanyar da za ka bi ka yi da'awa, Allah kawai ya ce bil hikimati wal mau'izatil hasana. To haka nan wajadilhum, ita ma mujadala wasila ce. Akwai mujadala, akwai muhawara, akwai munazara, akwai mubahala, duk suna cikin wasa'ilud da'awa. Kowanne ana son a amfani da shi, kuma kowanne akwai yadda ya dace a amfani da shi. Ita muhawara tattaunawa ce za a yi. Allah ya ce ma annabi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما.
Na'am, tahawurakuma, mahallin shahid kenan. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Manzo Allah ya ce ya ji muhawaraku. Kaga manzo Allah ya yi muhawara da wata mace, tambaya ta zo yi mashi, amma kuma sakatare ya ce lokaci yayi. To bari mu dan takaita. Tambaya ta zo yi mashi ko tana tambaya game da zihari. To shine sai ya ce ba a saukan mai da wahayi ba. Ta ce to ita ko ta shiga wani hali, mijinta ta gama yi mishi haihuwa, yanzu ya yi mata zihari, in ta ban mai ɗaya su walakanta, in ta kwashe su yunwa ta halaka su, ita ko tana nan sai Allah ya saukar da hukuncin. Suka yi ta tattaunawa. To sai aka ce muhawara ta halatta game da awa tsakanin shi da mutane. To in mujadala ta kama, sai Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Kayi mujadala da Yahudawa da hanyar da tafi kyau. Kakka yadda in kana mujadala ko munazara ko muƙabala ka zo da abin da zaka cutar da abokin tattaunawa. Wannan maudu'i dai za mu bar shi sai gobe insha Allah, dan ba zai samu shiga yadda ya kamata ba. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. Muna da wani babban aiki yanzu da za mu gabatar game da za mu ji ga sakatare na aikin da muke da shi na marayu. Allah ya ba mu nasara. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Masha Allah, barakallah. Allah ya sa mu amfana daga abinda muka saurara na karatu yadda ya gudana. A yan uwa jama'a musulmi, shekaru da suka gudana aikin alkhairi ya asasu a wannan wuri, yawa su iya inda ba san inda ya kai ba. Shine baya ga duk wani abin da malam ya faɗa na saurari alkur'ani da da'awa da wa'azi, to ana gabatar da kuma hidiman marayu insha Allah. To cikin wannan wata a wannan majalisi da Anguwar Rogo da kuma sauran hanyoyi na tuntuɓa da wayannan kwamiti ke bi, ana samun abin da daga jama'a suka bayar a sadar da shi ga marayu wayanda ana wannan hidima don Allah subhanahu wata'ala. Alkhairi da manzo Allah bata game da hidiman marayu, Allah sa mu dace. A al'amarin da yake an saba zai zama a taƙaice insha Allah, amma farko za a gabaci sunayen 'yan kwamiti, sannan shugaban wannan kwamiti zai taso ya gabatar da jawabi abin da ya sawaka, sannan mu faɗi abin da ya shigo na taimako zuwa yanzu insha Allah. Na'am, Allah shiga ta mana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kowace shekara muna da kwamiti na wannan babban aiki kuma gagarumi Na taimakon marayu, wanda Allah ya saka ma shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa da alkhairi, a Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, da 'yan majalisarsa, wanda shi ya fito da ƙarfafa wannan aiki wanda dama yana da asali a cikin addinin Musulunci. Don haka kowace jiha akwai kwamitin marayu, kowace kuma ƙaramar hukuma akwai, kuma kowane reshe akwai. To wannan jiha ta Sokoto ga 'yan kwamitin mu na marayu wanda yau insha Allah za su gabata su gabatar da wannan aiki. An buɗe ƙofa kenan har zuwa ƙarshen wannan wata, har ma illa ma sha Allah, ko da yaushe aikin suna nan suna yi. A wannan shekara, a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, a wannan wata na Ramadan shekara ta 1444, a tun daga farkon watan Ramadan zuwa yau, wanda ya dace kuma da 1 ga watan April, watan 4, shekara ta 2023. Shugaban kwamitin shine Ambassador Abubakar Shehu Wurno, chairman. Yana nan ko? Za a iya tashi a gansha, ya kamata. Eh, an san ka, a ƙara sanin ka. Yawa, na biyu akwai Honorable Zakari Muhammad Shinaka. Yawa, barakallahu fikum bijiddin. Akwai na uku Alhaji Muhammadu Bako Dinawa. A mutanen Dinawa akwai himma, muna da su can har Kwanta Gora. Awa, a sha Allah, a ga nan cikin agaji kuma, agajin kenan ya ƙara faɗi. Barakallahu fikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai kuma na huɗu Imamu Muhammad Usman, wato Dabagin Ardo, to liman kenan. Eh, a ja sallah, a ja taimakon marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Na biyar akwai Ustaz Hussein As-Sakatare wa Hussein Adamu Zuru, eh, Amin al'umma insha Allah. Allah saka muku da alheri. Akwai na shidda shine Ishaq Jibril. Yana kusa? A shiga wasu sunayen baya da yawa. Masha Allah, deputy director ko? O mala Ishaq, jazakumullahu khaira. Akwai na bakwai Dr. Abubakar Gidado Yabo. Yana kusa? To yana ciki. Akwai na takwas Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, shi ma yana wurin tafsiri, Allah ya saka da alkhairi. Akwai na tara Dr. Aliyu Umar Sharu a Gwadabawa, shi ma yana wurin tafsiri. Sai akwai na 10 Malam Umar A Zomawa, a shi ma shehin malami ne, yana wurin tafsir. Akwai na 11 injiniya wato Ibrahim Zomawa ne shi ma ko? Ai Tambol. To jazakumullahu khaira. Yana kusa? To yana can lungu, Allah saka da alkhairi. Akwai kuma na 12 Muhammadu Nasiru Ibrahim Unguwan Rogo, liman kenan ko? To barakallahu fikum. Akwai na 13 shine Malam Shehu Umar. Yana kusa? To shi ma yana cikin hidima, Allah sa albarka. Akwai na 14 Alhaji Umar dan Galadima. Eh, akwai rawani kenan ko? Yawwa, barakallahu fikum. Akwai na 15 Alhaji Abubakar wato Umaru ma kenan ko? Umaru ma. Eh, na gane sunan gari ne. Akwai na 16 Malam Sa'idu Adamu. Yana kusa? To yana nan, barakallahu fikum. Akwai na 17 Aliyu Ladan, Malam Aliyu Ladan, sakataren agaji Yabo. A wannan kullum muna nan tare, Allah ya kara albarka. Akwai na 18 wato Abubakar M Bande, sakataren kwamiti kenan ko? Shi ma haka kayan agajin shi na daure, barakallahu fikum. Sai na 19 wanda shine na ƙarshe a takarda shine Malam Jamilu Abubakar Kuci. Malam Jamilu Rabi'u Kuci, barakallahu fikum. To madalla, ga yanan kusa shi ma, Allah saka da alkhairi. Wato abin ya ɗebo shugabanni ya kowane ɓangare, 'yan agaji da malamai da dukkan majalisun nan guda uku, kowa an ɗibo domin a samu a tafi tare gaba ɗaya, kowa ba da tashi gudunmawa. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba mu nasara.
Na'am, masha Allah, barakallah.
Da jin sunayen waɗannan 'yan kwamiti, ana fata su ci gaba da aiki, taimako ya biyo ta hannunsu da abin da su kuma za su yi yunkurawa, nemowa, tattarawa da sadarwa domin samar da farin ciki ga marayu. A yanzu mu gayyaci shugaban wannan kwamiti, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, ya gabatar da abin sa yau na jawabinsa insha Allah. Ambassador Abubakar Shehu Wurno.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai ina wa malam gaisuwa da kuma fata ta alheri. Ina fatar wannan aiki da suke yi na wa'azuzzukan nan da jawo hankalin jama'a da taimakon marayu da addinin musulunci gaba ɗaya, Allah sa ka muku da alheri. Allah sa aljanna firdaus ita ce makomarku. Allah shi wa zuriyarku albarka. Mu kuma da ke sauraron ku, Allah shi ba mu iko mu aiki da waɗannan abubuwan da kuke faɗa. Kamar da kuka sani, wannan kwamiti na marayu ba sabon kwamiti ba ne. Ya yi shekara 10 sha wani abu ana gudanar da shi. Duka shekara muka yi irin wannan lokaci, watan Ramadana, domin mu nemi taimako ga jama'a don tallafawa da kuma hidimomin marayu waɗanda suka shahi sutarsuwa da ba da ilimi da kuma taimako wanda ya kamata, wanda ya cancance su. Don haka ba sai na maimaita ba fa'ida da alkhairi da ke cikin taimaka marayu. Malamai sun sha faɗa, nan malam ya faɗa, kuma kuna ji a cikin kafafen rediyo da sauran wuraren watsa labarai irin alherin da ke ciki wanda ke tattare da taimakawa ma marayu. Muna fatar Ubangiji Allah shi ba da dama a taimaka ɗin. Bara mutane sun yi ƙoƙari a cikin su gwargwaron ƙarfin su insha Allah. To muna fata bana ma idan mutane sun fito sun taimaka domin a tallafa a marayu. Har dai irin wannan shekara ta bana an tashi da yawan matsaloli, akwai buƙata kuma akwai ƙarin marayu ƙwarai a cikin ƙasar nan tamu. Don haka yanzu ne kamata mutane su ƙara ba da ƙoƙari fi sabilillahi a yi taimako. Mu kuma yan kwamiti muna bisa ga alƙawari, mun sani Allah ya aza muna wannan nauyi, za mu gabatar da duk abin da kuka ba su zuwa ga waɗannan da kuka ce a gabatar a gare su. Wannan shi ne. Sannan ba zan iya gama a ɗan guntun jawabi ba tare na miƙa godiya ta musamman ga shugabannin ita wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a ta Sokoto State ƙarƙashin jagorancin Awal Suleiman Ramo da Imam Umar Mai Dama Shagari. Suna da ƙoƙari ƙwarai gaske game da taimaka mana mu marayu, suna ƙarfafa mana gwiwa, kuma wuraren da muka kasa suna shigowa su taimaka. Saboda haka wajibi ne mu bayyana da irin ƙoƙarin su ga al'umma, ga jama'a domin su sani. Wannan shi ne. Kamar yadda kowa sani, yanzu lokaci wanda za mu shigo cikin sabon lokaci. Muna fatar wannan sabon gwamnati za ta shigo ta kula da wannan ƙungiya ƙwarai gaske, ta tallafa mana a cikin da'awoyinmu na addini da da'awoyinmu kuma na taimakon marayu. Muna fata haka nan, kuma fata su kula su ƙarfafa mana gwiwa kamar yadda aka saba. Muna fata wannan karo ma a samu wannan gudunmuwa da kuma kyautatawa da kulawa ga wannan ƙungiya gaba ɗaya, ba ma kwamitin marayu ba, ƙungiya gaba ɗaya kula da su, a ƙarfafa musu domin su ci gaba da wannan da'awa. Na tabbatar muku da cewa shugabannin wannan ƙungiya suna gwargwadon ƙarfinsu. Awwal Ramo shina da ƙoƙari ƙwarai gaske, mazakari ne, don haka a ba shi goyon baya, a ba sauran malamai 'yan kwamiti da ke tare da shi goyon baya domin su ci gaba da waɗannan ayyuka na alheri. Ba ma gane suna da hikima sai lokacin da ba mu tare da su. Amma wannan lokaci ya kamata mu yi tsaye gwargwado taimaka musu, mu taimaka ma kanmu. To da wannan Jawabi, yana ƙara miƙa godiya ta ga malamin Malam Aliyu Sani Adara da alaramman mu Idris Abdulrahman Joshua. Allah ya musu sakamako na alheri, kuma muna godiya da wannan mun buɗe wannan kwamiti, duk wanda zai ba da gudunmawar shi sai shi kawo gudunmawar shi. Ya kamata in ambaci ayyukan alheri da wani mara kenan ya shigo, shine Alhaji Mai Akwai Jaredi. Alhaji Mai Akwai Jaredi kamar in ce gimshiƙi ne, fila ne ga wannan ƙungiya. Sai ka iske akasarin taimakon da ke fitowa mai ƙarfi ko mai tsoka, sai ka iske gare shi ke zuwa. Mai Akwai, muna maka fata alheri, muna fatar kai ma in babu ka, Allah shi tallafa mana iyali da yaranka su yi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Ambassador Abubakar Shehu Wurno kenan, shugaban kwamitin marayu na jihar Sokoto, ya gabatar da jawabi. To saboda lokaci, a hata shi malam ya umarce ni da abin da ya shigo hannu da nashi da abin da ya shigo da na shugaba, maimakon mu ba kowa microphone babu lokaci, sai dan umarce ni da in yi sanarwa. A kafin haka muna sanar da 'yan uwa gudunmuwa da wasu 'yan uwa suka fara bayarwa 'yan uwa mata, wannan mun riga mun faɗe shi. Amma a yau da ake ƙaddamar da wannan taimako, akwai Alhaji Usman Gobir ga yanan tare da mu, ya ba da gudunmuwar kuɗi ta naira 50,000. Ya ce a sa ga asusu na tallafa ma marayu. A kamar da Alhaji, kamar da ambassador Abubakar Shehu ya ambata, Alhaji Mai Akwai Jaredi, a shugaba Balalau da ya zo da Malam Kabiru Gombe suka ce to Alhaji Mai Akwai Jaredi muna ma addu'a Allah ya sa kullum akwai. Allah ya sa kullum akwai. Kullum akwai kuwa insha Allah. Hanni ma nan shaida ne amma tsakanina da shi. Insha Allah. Yanzu wanga na marayu ne aka kawo. Insha Allah. Alhaji Mai Akwai Jaredi ya ba kawo tufafi a tufa da marayu maza 30, mata 30. A kenan ya kawo gudunmuwa a tufatar da marayu 60. Allah shiga ta malam. A shugaban wannan ƙungiya Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo ya kawo turamen atamfa guda 10. Ya ce a tufatar da marayu 10. A Sheikh Almu Masani Adarawa, malam da ke jagoranta mu ga tafsir, ya ba da turamen atamfa guda biyar da kuma shadda guda biyu, tufatar da marayu guda bakwai. Allah ya ƙara da alkhairi. A alarama, to alarama shi ma ya shigo. Alarama 500, rabin miliyan, ya ce kuma shi zai kawo. Kuma ran da ya kawo zan faɗi ya kawo. Insha Allah. Na'am, shugaban majalisar malamai a Sheikh Imam Umar Mai Damba Shagari ya ba da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. A wannan shine abin da ya shigo ga wannan ƙaddamarwa insha Allah. Daga yanzu an buɗe gidauniya, khitamuhu misk, wa fi zalika falyatana, wa fi zalika falyatana. To Allah ya ba da ikon taimakawa. Allah rama.
Account number.
Ya ba da turamin atamfa guda 10 ta hannu shi ambassador insha Allah. To, a karanta min. A account number, kusa yanzu account ce, duk da abubuwan su ɗan fara sauki-sauki. A Jaiz Bank, ga bankin nan kusa da mu, Jaiz Bank. A kwamitin marayu JIBWIS Sokoto, 00 guda uku farko, sannan 17 59.
59. 51.
51.
6.
6.
Ƙarshe ba.
To shi kenan. Mu maimaita.
00.
00 guda uku. Sannan?
Sannan 17.
17.
Sai 59.
Sai 59.
Sai 51.
Sai 51.
6 ƙarshe.
Sai 6. To Allah ba da ikon taimaka, muna son mu ji ƙyar. To, 'yan agaji, daidai sanda yau muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun kai gaba ta farko na kwanakin watan Ramadana 1 zuwa 10.
A daga gobe kuma an shiga 10 sha Allah albarkaci rayuwarmu. Allah rama sai a rufe muna da addu'a. Yan agaji, an ce ku zagaya a ga abin da jama'a za su iya cika hullunan ku. Yan agaji, a zagaya.
صلوا على النبي الكريم. وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.